Labaran za ji cewa ambaliyar ruwa na barazana afka wasu jihohin Najeriya yayin Kamaru ke shirin buɗe madatsar ruwa. Ministar al'adu ta magantu dangane da takaddamar aikinta na yi wa ƙasa hidima, tana mai cewa babu wata doka da ta riƙe mukamin minista. Ƙungiyar ECOWAS kuwa ta buƙaci a taƙaita wa'adin miƙa mulki daga sojoji zuwa farar hula a Jamhuriyar Nijar. Sannan daga ƙasashen ƙetare, ƙasar Faransa za ta hana ɗalibai mata sanya abaya a makarantun gwamnati. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya ta Litinin 11 ga watan Safar shekara 1445 bayan hijira. Daidai kenan da 28 ga watan Agusta na shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Akwai yiwuwar wasu jihohi a Najeriya za su fuskanci ambaliyar ruwa nan da kwanaki masu zuwa yayin da Kamaru ke shirin buɗe madatsar ruwa ta Lagdo da ke gabar kogin Benue. Jihohin dai, a cewar hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA, sun hada da Adamawa da Taraba da Benue, sai Nasarawa da Kogi da Filato da Gombe da kuma Bauchi. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar na a cikin wata sanarwa mai ɗauke da kwanan wata 25 ga watan Agusta ta sanar da hukumar NEMA sanarwar buɗe madatsar ruwan da aka yi a ƙasar ta Kamaru. Ma'aikatar ta kuma buƙaci hukumar ta NEMA da ta ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin rage barna da kuma wayar da kan jama'a da ke zaune a irin waɗannan wuraren domin sa ido da duk matakan da suka dace.
To hakan na zuwa ne yayin da ambaliyar ruwa ta yi awon gaba da waɗansu yara guda biyu masu shekaru tsakanin 4 zuwa 7 a wurare daban-daban da ke ƙaramar hukumar Auka ta Kudu da ke can jihar Anambra. Ambaliyar ruwan dai ta tafi da ɗaya daga cikin yaran a lokacin da take zubar da shara a gaɓar ruwa, yayin da ɗaya yaron ke ƙoƙarin ɗauko takalminsa da ambaliyar ruwan ta share. Ɗaya daga cikin mazauna yankin dai mai suna AP ya bayyana cewa mahaifiyar yarinyar ce ta aike ta domin ta je ta zubar da shara a lokacin da ruwan ya janye ta. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar mai suna Tochukwu Ikenga ya bayyana al'amarin a matsayin tsantsar ibtila'in muhalli, yana mai bayar da tabbacin cewa rundunar za ta ci gaba da haɗa gwiwa da gwamnati domin inganta tsaro ta kowace fuska.
Taɓarɓarewar tattalin arziki da ya biyo bayan cire tallafin man fetur a Najeriya ya tilastawa mata da iyaye marayu a Kano gudanar da zanga-zangar lumana, inda suke buƙatar hukumomi da su ɗauki matakin magance matsalolin tsadar rayuwa. Idan dai za a yi tunawa, gwamnatin jihar Kano ta ce ta siyo kayan abinci da ya kai naira biliyan 1.600 domin raba talakawa kyauta. To sai dai ba a fayyace ranar fara raban tallafin ba da kuma yadda za a raba. Matan da suka fito daga Ja'in da makwabtan unguwanni da ke ƙananan hukumomin Gwale da Kumbotso ana tsaka da ruwan sama da yammacin ranar Lahadi sun sha alwashin yin tattaki har zuwa gidan gwamnati domin isar da kokensu. Sun yanke shawarar cewa tallafin ba dole ba ne ya kasance kyauta, maimakon haka a rage farashin abinci domin mutane masu yawa su samu damar amfana. Shugabannin masu zanga-zangar Habiba Suleiman Umar da Maryam Abdullahi Muhammad sun ce yanayin tattalin arziki ya gurgunta ƙananan sana'o'insu na cikin gida.
Ba su kuɗin haya, ba su da na abinci. Billahi lazi jiya da aka fito da wata kayanta aka yi mata watsi da su, mijinta ya gudu, ba mu da abinci.
Mun fito ne saboda tsadar rayuwa, yara mun bar su ga sunan ƙanana, kowa kukan yunwa yake yi. Gwamnan mu mai girma Abba Gida Gida da ya taimaka mana, a taimaka wa mata da matasa gaba ɗaya, kowa ya zama maraya a cikin Kanan nan.
Muna kira ga mai girman gwamna da ya kama mana ɗauki. Mu ba wai muna so a bamu kyauta ba ne, abinci idan ya zo a raba shi rabi, a bamu rabi, mu biya kuɗin rabi.
Ina da yara marayi guda huɗu a gabana. Girma gashi ya zo girma, ba ƙarfin samuwa. Yara na ta faruwa, mama abinci abinci, a taimaka mana abin da za mu ce da yaya.
A duba Allah, a duba Allah, ko gwamnati ko masu kuɗi.
To wasu mata kenan da iyayen marayu da suka gudanar da zanga-zanga ƙarshen mako a Kano saboda tsadar rayuwa. A nan kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce Najeriya ba za ta ɗore cikin yanayin tattalin arziki mai rauni ba, wanda ya sa ƙasar nan ke yin amfani da kashi 90 na kuɗaɗen shigarta wajen biyan basussukan ƙasashen ƙetare a cikin ƙalubalen ci gaba.
Ya bayyana hakan ne a ƙarshen mako a Abuja yayin da yake buɗe taron shekara-shekara na ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa da aka gudana a babban filin wasa na Chief MKO Abiola. Shugaban ya bayyana cewa dole ne a yanke hukunci mai tsauri domin ɗora ƙasar na akan turba ta ci gaba, duk da irin raɗaɗin farko na gyare-gyaren da za su kasance masu ma'ana. Tinubu ya bayyana haka da cewar wadatar da 'yan Najeriya za su samu a nan gaba za ta faru ne kawai idan aka kawar da talauci daga cikin al'umma tare da haɗin gwiwar shugabanni da kamfanoni masu zaman kansu a Najeriya. Ya sake sabunta ƙudurin sanatin kare matsalar albashin jami'an shari'a da masu aiki a ɓangaren na shari'a, inda ya bayyana cewa dole ne a fara gyaran shari'a na gaskiya da kuma tsarin albashinsu, har ma da tabbatar da ganin an kyautata kuɗaɗensu na alawus alawus wanda zai daidai da tsarin ƙasashen duniya.
A wani labarin kuwa, ministar al'adu ta ƙasa Hannatu Musa Musawa ta magantu akan cece-kucen da ake yi a kasancewarta mai aikin yi wa ƙasa hidima. Kakakin hukumar NYSC Eddy Megwa ya ce Hannatu ta saba wa dokar NYSC kasancewar tana riƙe da mukamin minista kuma tana hidimtawa a ƙasa, wanda wajibi mutum ya kammala aikin hidimtawa a ƙasa na shekara ɗaya kafin karɓar duk wani mukami na gwamnati. To sai dai ministar ta ce babu wani ɓangare na kundin tsarin mulki da kuma dokar NYSC da ya ce shugaban ƙasa ko wata hukuma ba za su iya naɗa mai yi wa ƙasa hidima mukamin siyasa ba. Ta ƙara da cewa babu wani ɓangare na dokokin da muke da su da kuma dokar NYSC da suka ce dole ne dan yi wa ƙasa hidima sai ya kammala kafin a naɗa shi a matsayin siyasa. Saboda haka, a cewarta, bata karya wata doka ba.
To ita kuwa rundunar sojojin saman Najeriya ta ce ta lalata waɗansu haramtattun wuraren tace mai ba bisa ka'ida ba da kuma waɗansu jiragen ruwa a jihar Rivers. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Edward Gebwe ta fitar, ya bayyana cewa an kai hare-haren ne a ranar Lahadi a wuraren da ke karamar hukumar da ke mata jihar Rivers. Ya kuma ƙara da cewar an kama tare da lalata wani jirgin ruwa na Kwatano da aka lura da cewar yana lodin albarkatun mai da aka tace ba bisa ka'ida ba a yankin Gokoki. Ya kuma bayyana cewar an kuma kai irin wannan sumami a waɗansu wurare guda biyu da ke yankin Idama a ƙaramar hukumar Akuku Toru da kuma yankin Omoma a ƙaramar hukumar da Gema, dukkaninsu a jihar ta Rivers.
Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA na shawartar 'yan Najeriya da su yi watsi da duk wani kunshin sako da aka basu domin kaiwa ƙasashen waje yayin tafiya. Mai magana da yawun hukumar ta NDLEA Femi Babafemi, a wani sako da ya wallafa a ranar Lahadi, ya saka hoton bidiyon yadda aka gano haramtaccen magani a cikin takalman fata na maza. Ya ce takalman wani ɓangare ne na jigilar ƙwayoyi zuwa Indonesia. A wani labarin kuma, kakakin hukumar ta NDLEA ya ce an kama wani ɗan Afirka ta Kudu mai suna Erasmus Pierre da kilogram 2.6 na miyagun ƙwayoyi da aka ɓoye a cikin jakunkuna a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke birnin tarayya Abuja.
Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS na neman a taƙaice lokaci domin samar da sauyi daga mulkin soja zuwa farar hula a jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙungiyar ta ECOWAS Bola Ahmed Tinubu ya shaida wa tawagar malaman Najeriya wata ganawa da suke ranar Alhamis cewar ba za a amince da mika mulki na tsohon shekaru 3 ba da shugabannin sojojin suka sanar. Ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci da suka gana da shugaban ƙasar, Sheikh Abdulrahman Ahmad, shi ya bayyana hakan ga manema labarai a ƙarshen mako. Da yake magana akan sakamakon ganawar da suke da shugaban ƙasar, Sheikh Ahmad ya bayyana cewa Tinubu ya dage cewa dole ne shugabannin sojojin su bayar da takamaiman shirin su na miƙa mulki, wanda kuma dole ne ya kasance na takaitaccen lokaci. Don za a yi tunawa dai, shugabannin gwamnatin ƙasar sun yanke shawarar tattaunawa domin warware rikicin siyasa da ya biyo bayan juyin mulki da aka yi, inda suka buƙaci Tinubu ya maida wutar lantarki, wanda hakan na daga cikin takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta kakaba wa Nijar.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji ta shafukanmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kana mai sauraro na damar ziyartar shafinmu na intanet a www.arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa har ma da sauraron mu kai tsaye duk inda kake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. An ƙaƙaba dokar hana fita tare da toshe kafofin intanet a ƙasar Gabon saboda kiyaye barkewar rikici da barin hakan zai iya haifarwa, musamman ma akan sakamakon zaɓe da ya gudana a ƙasar. Gwamnatin ƙasar Gabon ta ƙaƙaba dokar hana fita tare da toshe kafofin sadarwa na intanet a ƙasar, a yayin da wani ɓangare kuma Aka rufe rumfunan zaɓen shugaban ƙasa wanda ya gudana a ranar Asabar inda ta gabata. Dokar hana fitar dai za ta fara aiki ne daga ranar Lahadi nan 27 ga watan Agustan da muke ciki, daga ƙarfe 7 na yammacin ƙasar zuwa ƙarfe 6 na safiya, kamar yadda ministan sadarwar ƙasar Rodrigue Mbosu ya bayyana a kafar talabijin ɗin ƙasar. Ministan ya kuma ƙara da cewa an sanya dokar domin hana yaɗuwar rikice-rikice da ka iya barkewa a sanadiyar sakamakon zaɓen.
To a sauran sassan duniya kuwa, za a hana ɗalibai sanya a baya a makarantun gwamnati a can ƙasar Faransa, a cewar ministan ilimi na ƙasar Gabriel Attal. Attal da ya bayyana cewa za a yi amfani da dokar ne da zarar an fara sabuwar shekarar karatu daga ranar 4 ga watan Satumba. Ƙasar Faransa dai na da tsauraran dokoki na hana alamomin addini a makarantun gwamnati da kuma wuraren ayyuka na gwamnati a bisa hujjar cewar sun saɓa wa dokoki. Tun a shekarar 2004 dai aka hana sanya hijabi a makarantun gwamnati. Matakin na zuwa ne bayan da aka shafe watanni ana muhawara akan sanya a baya a makarantun na ƙasar Faransa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kamfanin mai na ƙasa NNPC Limited ya ce ƙasar nan na yin asarar dala miliyan 7.200 a duk wata daga masu ayyukan satar man fetur ta bututun. Kamfanin man ƙasa ya bayyana haka ne biyo bayan gano wani haramtaccen bututu a unguwar Owaze da ke jihar Abia. An gano haramtaccen bututun ne a ranar Asabar ta hanyar tawagar tantance yanayin satar man da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tura yankin Niger Delta. An kuma ce tawagar ta ziyarci babban titin na Owaze da ke Abia, inda aka samu nasarar kwance bututun da aka jona ba bisa ka'ida ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
To ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enyimba ta fice daga gasar cin kofin zakarin nahiyar Afirka na CAF bayan da suka tashi babu ci da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Ahli ta Benghazi ta ƙasar Libya. 'Yan wasan dai na buƙatar su ci ko da ɗaya mai ban haushi domin tabbatar da ganin sun tsallake zuwa zagaye na gaba a gasar bayan da suka sha kashi da ci 3-4 a wasan farko. Sai dai wasan bai yi wa ɓangaren mai horarsu a George Finidi kyau ba bayan da suka buga wasan kunnen doki kowace ƙungiya na nema da tawagar ta Libya a filin wasa na Enyimba da ke Aba a ranar Lahadin da ta gabata. A gasar Premier kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta doke Sheffield United da ci 2-1, yayin da 'yan wasa guda 10 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool su ma suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle da ci 2-1.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau hasashen masana ya bayyana cewa da yardar Allah Wudil da ke jihar Kano da Katsina za su kasance cikin hasken rana akan ma'aunin Celsius 33, yayin da Sokoto da Gombe za su kasance cikin ɗumi akan ma'aunin Celsius 34. Idan muka leƙa yankin kudu, Enugu da Awka da ke jihar Anambra za su kasance cikin yanayin cida akan ma'aunin Celsius 31, yayin da Oshogbo da ke jihar Osun da Ibadan da ke jihar Oyo za su kasance cikin yanayin cida akan ma'aunin Celsius 30. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Accra da ke ƙasar Ghana da Maradi da ke jamhuriyar Niger za su kasance cike da gajimare akan ma'aunin Celsius 28.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a rana irin ta yau ɗin 28 ga watan Agusta shekarar 2015, naɗin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi na sakataren gwamnatin tarayya da shugaban ma'aikatan fadarsa da waɗansu mutane guda huɗu ya haifar da zazzafan martani, yayin da waɗansu suka bayyana matakin a matsayin ɓangaranci. A kuma a rana irin ta yau ɗin 28 ga watan Agusta shekarar 2014, bayan sa'o'i 24 da majalisar dokoki ta tsige tsohon mataimakin gwamnan jihar Enugu Sunday Onyebuchi daga mukaminsa, jami'an tsaro ɗauke da makamai suka kai farmaki gidansa na ƙashin kansa da ke Enugu, inda suka kwato wasu ababen hawa akalla guda takwas. Haka zalika irin wannan rana ta yau ɗin 28 ga watan Agusta a shekara ta 1963 aka buɗe gadar nan ta Evergreen, wadda aka tabbatar da cewar an fara zirga-zirga da ita a lokacin, wadda kuma ta kasance gada ta farko mafi tsayi a faɗin duniya a can birnin Washington. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya, amma kafin mai salama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar ambaliyar ruwa na barazanar afkawa wasu jihohin Najeriya yayin da Kamaru ke shirin buɗe madatsar ruwa. Ministar al'adu ta magantu akan takaddamar aikinta na yi wa ƙasa hidima, tana mai cewa babu wata doka da ta hana ta riƙe mukamin minista. Ƙungiyar ECOWAS ta buƙaci a takaita wa'adin miƙa mulki daga sojoji zuwa farar hula a jamhuriyar Nijar. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Faransa za ta hana ɗalibai mata sanya a baya a makarantun gwamnati.
Sandar jifar kura ɗauko ka sai da sanyin safe. Sandar jifar kura ɗauko ka sai da sanyin safe, karin magana kenan a wannan rana ta Litinin. A madadin Kolawole Omoni da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.